Wallahi ina ta son wata magana ne.
Wani magana ne?
Tun jiya nake son mu yi maganan nan, amma sai na zaɓi cewar in bari da safe idan muka yi breakfast irin wannan na tashi zan fita sai mu yi magana.
Ina jin ka.
Kina ji na? Ina so ki nutsu, ki fahimce ni sosai akan maganar da zan gaya miki. Dama wata shawara na yanke. Duba da cewar yanzu abubuwa sun sauya. Allah ya mun liɗifi yanzu kin ga banda wannan gidan da nake da shi, ina da gida da nake gina. Kuma alhamdulillah gini ya zo ƙarshe kuma sama da ƙasa ne. Yawwa. To kin gane? To shine na ce ya kamata kika duba za ki ga akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce kina da mataimaka wanda su dinga taimaka miki. So shi sa na yi tunanin cewar ya kamata in samo miki abokiyar zama wadda ta dinga taya ki abubuwa tana ɗan rage miki wasu ɗawainiya da kike yi da ni.
Kaman ya abokiyar zama? Ban gane abokiyar zama ba.
Yawwa, abin da nake nufi shine ina nufin zan samo miki kishiyar da za ta dinga za ku yi zama rayuwar aure da ita.
To gaskiya a'a. Kaman ya ma wai kai man kishiya. Haba Hafiz.
Ina ga baki fahimce ni ba. Ba ina nufin kishiya irin kishiya da kuke magana ko mata ba. Kishiya wadda a zo a yi ta faɗa a gida a wani a'a ba irin wannan nake nufi ba. Ina nufin kishiya wadda shari'a ta sani cewar yana da kyau idan mace kana zaune da ita, kana da damar da za ka ƙara aure, ka kawo ta ta taya mata zama a yi zaman lafiya. Irin wannan nake nufi.
Hafiz, duk kishiya sunanta kishiya. Kuma ni ba zan yadda ka yo man kishiya ba gaskiya. Tun ba ka da shi nake tare da kai. Sai yanzu da kai arziki sannan ka ce za ka yo man kishiya wata ta zo mu ci tare. To ba zai yiwu ba.
Ai ka ji. Abin da nake so ki fahimta shine ni fa duk abin da nake yi ina yi ne saboda shari'a ta riga ta bani dama cewar idan irin wannan abin zai faru ka sanar da iyalinka. Sannan kuma duk wata ɗawainiya da ake yi yadda aka saba za ka yi waccan ita ma ka yi mata. Shi sa fa na zo nake gaya miki wannan magana. Kuɗin za a baki a hannunki ki riƙe ki saya abin da ke so ko kuma a yadda na haɗa mata kaya ke ma haka za a haɗa miki naki. Shi ne kawai abin da nake so in ji.
To wallahi Hafiz baka isa ba. Baka isa ba. Don babu wata kishiya ni da zaka kawo man cikin gidan nan. In kuma ba haka ba kai da zaman lafiya a cikin gidanka wallahi har abada.
Kin ga, kin sani dai na sani ni ba mu yi wata magana da ke akan cewa ba zan ƙara aure ba. Tun farkon lokacin da muka yi soyayya da ke. Mun yi wannan lissafin da ke ba mu yi da ke ba. Kuma ni babu wani rubutu da na yi akan cewar ba zan yi ƙara aure ba. Don haka yin aure kamar na yi shi ne. Wannan dalilin naki ba zai hana ni na yi aure ba.
Hafiz ba na so, ba na so ka riƙe kayanka, ba na so.
Idan za ki nutsu ki kwantar da hankalinki, ki fahimci abin da nake nufi, mai rayuwa tare da ke da ita, ki kwantar da hankalinki. Idan kuma kice hankalinki za ki ɗaga to babu abin da za ki in ba nadama ba ƙarshe. Kin ji na gaya miki.
Wallahi baka isa ba, a gidan nan ba wata mace da za ta shigo gidan nan wallahi.
Ha wannan zancen banza kike yi. Ai ba yadda za a yi, da gidan empty yake ba kuwa. Muka shigo na kawo ki. Yadda na kawo ki haka zan kawo ta. Yadda za ki haihu haka za ta haihu. Wannan shine tsarin abin da na tsara. Da haka idan an jima kin ɗan nutsu ki tunani ki nazari kar ki yanke hukunci yanzu. Za ki fahimci me nake nufi. Ni na baki lafiya, ni zan tafi ofis.
Kishiya, kishiya wani za a yi wa kishiya? Shi akwai rigima, a ɗauko dalaba ganmu. Hello Atika, kina ina? Atika ina cikin matsala. Kina ina Atika? Ki zo don Allah. Ina cikin matsala wallahi. Atika ba zai yiwu a waya mi maganan nan ba. Atika ki zo gida don Allah, ina cikin matsala Atika.
Ok, to shikenan, maganan nan ce dai wadda muka yi kwanaki na ce miki ba zan yi ba. To yanzu yiwuwar hakan ya tashi Atika, don Allah ki zo gida mi magana. Don Allah Atika ki taho, ina cikin matsala wallahi. Shikenan, sai kin zo.
Kin kira ni a gaggauce. Me ke faruwa ne wai?
Ina cikin tashin hankali ƙawata. Ina cikin masifa. Atika, maza munafukai ne.
To.
Maza maciya amana ne. Namiji ba ɗan goyo ba ne. Wai duk yacce nake da Hafiz a gidan nan. Atika, he da Hafiz yayi yadda zai ci amanata.
Me Hafiz ɗin yayi kuma?
Atika, ni na sha wahala Hafiz tun ba shi da komai. Har ya kai ƙadamin da yake yanzu ya samu abin da ya samu. Amma ni zai zo ya wulaƙanta wai zai ƙara aure.
Dama ba tun a baya na gaya miki ba? Da na zo miki da maganan malam? Ba ki tsaya kin saurare ni ba? Ki ce sai yanzu kika farka kenan.
Atika kenan. Ina malamin da muka yi magana da ke a baya? Na ce miki ba zan je ba.
Haka ne. Ina jin ki.
Yanzu ina so ki je mani. Ba dan ni ma ban tambayi Hafiz zan je ba. Da tare za mu je.
Shi namiji ai ba ɗan goyo ba ne, ai na gaya miki. Duk yanda ta kai da in kika yi ma namiji, wallahi tallahi ba zai ɗaya miki abin da kike so ba. Tun farko dama na gaya miki ki tashi tsaye kika ƙi. Namiji kuma ba a masa ka ko goya sa kika a tsakiyar kasuwa sai ya san yanda ya luluƙar da ke ya yadda ke shi yana tsaye. Namijin kenan. Kin zo kin saki baki kin saki hanci gaba ɗaya kin ɗau soyayya kin ba Hafiz. Ina ta binki, ina ta binki, ina ta binki. Kina yangalar da ni kina wulaƙanta ni. To yanzu ga shi ya ɗauko miki maganan aure.
Atika,
A'a.
so nake in kika je gurin malamin nan. Duk yacce za a yi Atika a fasa auren nan shi nake so.
To, amma dai kin san dai aikin malamin nan da tsada. Amma kuma kaman yankan wuƙa yake in ya miki aiki kaman yankan wuƙa amma aikinsa da tsada fa.
Ba na jin kuɗi ko nawa ne zan iya kashewa in dai buƙatata za ta biya.
To shikenan ba matsala tunda kin zo da hakan ba matsala. Za a yi yadda kike so. Yanzu amma dai kya bari zuwa gobe.
A yau nake so ki je Atika. Yau nake so ki je ku yi magana da shi. Kuma duk yadda kuka yi, ina so don Allah ki biyo ki zo ki faɗa min.
To shikenan bari in tashi in je duk yanda muka yi da shi sai in biyo in gaya miki.
Na gode.
In na je na dawo sai in biyo in gaya miki.
Ina sauraron ki.
To shikenan sai kin ji ni. Na je in gaya miki wurin malam, malam ya ce akwai fa tashin hankali.
Na me?
Malam ya ce min auren nan dai fa sai an yi shi.
Kamar ya aure ba fashi sai an yi shi.
Kuma in gaya miki yarinyar da zai aura, gaya miki ba a zaune take ba a tsaye take ƙungurmin bokayen malamai take bi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma in baki wasa ba idan mijinki ya auro ta sai ta fita da ke daga cikin gidan nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haka dai malam ya gaya min amma kuma sai bani zaɓi. Ya ce min idan muna so zai mana aikin aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Kin san nawa ya gaya min? Malam dai ya ce miliyan 1 ne kuɗin aiki.
Miliyan 1?
Miliyan 1 ne amma na roƙan mana ragi da sassauci ce mun iya abin da zai iya mana 700,000. Shi ne na ce to bari in zo in gaya miki. Gara ma duk yanda zaki duk yanda za a yi wannan maganar auren ya lalace. Tunda tare da ke da Hafiz kuka taso tare aka gan ku ke kika sha wahalansa yanzu da ya kuɗi zai je ɗauko mace ke kuma ba za ki tashi tsaye ba kina zaune ita kuma wacce zai aura bin malamai da bokaye kusufa kusufa take bi. Kar ki bari wannan daman ya wuce ki da a zo a fitar da ke gara ma ke ke ruguza maganan auren.
To, ba damuwa Atika. Insha Allah ko nawa ne zan iya ɓatarwa don in ga an fasa auren nan.
Da kin zauna ina ta ka miki shawarwari, kin ɗauka ko kamar ina ta ka miki shawarwari, sai ki ce min a'a. To yanzu auren dai da ya ce ba fashi sai an yi shi, so kike in ta zo ta fitar da ke?
Kaman ya ta fitar da ni.
To ai gara ke ki rugurguza maganan auren kar ma a yi ta.
Ni da gidan mijina ta shigo ta iske ni sannan ta ce ta fita da ni.
Haka ba? Ko nawa ne ba gara kin ki yi ba a fasa maganan auren nan? Amma fa ya ce idan aka yi aikin nan shi da ya kalli mace ba zai ƙara kallon wata mace ba. Ke da shi ne har abada, ba shi ba ƙara miki zancen kishiya idan yi miki wannan aikin. Kuma kin ga na ji daɗin hakan da ya faɗa, shi ne na ce bari in zo in gaya miki tunda mun samu wata hanyar mafita.
Atika, wannan ba matsala ba ne ba. Gobe idan Allah ya kai mu, ki zo zan ga yadda za a yi.
Allah ya kai mu gobe ma in ya kama ma sai mu je tare da ke.
Ba damuwa, Allah ya kai mu goben lafiya.
Assalamu alaikum. Ah, kin ga. Haba diya. So mana. Yi haƙuri zo. Me ya faru? Ba ki da lafiya ne?
Na fa lafiya.
A'a, to ai na gani a matsayina na musulmi kuma ke musulma, na shigo kuma na yi miki sallama amma kuma baki amsa min ba. Shine abin ya ɗaure min kai.
Baka buƙatar sallama, shi yasa ban amsa ma ba.
Saboda me?
Saboda baka siya wa kanka zaman lafiya a gidanka ba.
Wai tsaya. Wai dama wannan maganar bata wuce ba. Har na fita na je na dawo wannan maganar tana nan kina tattauna ta.
Kai a gurinka ƙaramar magana ce, ni kuma a gurina babbar magana ce.
Wannan ai zancen banza ne ai. Kawai shikenan saboda na kawo miki magana ta alkhairi ta ci gaba na zamantakewar rayuwata, shikenan sai ki saka baki balle shi ki ce ki allaka tafar ba za a yi wannan ba, shine zaman lafiya.
Ta ya zai ƙare, Hafiz? Kishiya fa za ka yi ma.
To ki ci haramun ne?
Ba haramun ba ne, amma ni ba zan zauna da kishiya ba.
Ok, yanzu kina so ki ce min abin da Allah ya halatta min, ke yanzu za ki haramta min shi kenan. Abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine ke kuma kike so ki nuna min cewa a'a ke guda ɗaya daga ke ba ƙari. Wai in tambaye ki dan Allah, wai ya ke nema ki mai da kanki bayani? Ni dai na san ba jahila na aure ba. Amma saboda kawai wannan magana da na gaya miki shine ke nema ki ajiye maganar shari'a ki dinga kawo son zuciyarki da ra'ayinki fi sabilillahi. Auren nan fa alkhairi ne.
Alkhairi? Auren naka ne alkhairi?
Ƙwarai kuwa.
Wallahi Hafiz, aurenka ba alkhairi ba ne ba. Zaman mu tare shine mafi alkhairi. Ka janye magana ƙara auren nan Hafiz, mu ci gaba da zaman mu lafiya.
Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba.
Kwato baka neman ma kanka zaman lafiya a cikin gidan nan ba.
Ni wallahi na ɗauka ma wannan abin ya wuce. Saboda na fita na dawo na ɗauka kawai komai ya riga ya wuce zaki tunani tunda na san ki baki da irin wannan ɗabi'ar. Ke mace ce mai hankali kuma mai ilimi. Na san maybe a lokacin kawai abin ya ji kin ji shi wani iri ne baki zata zaki ji abin ba, amma kuma daga baya kin canza tunani mai kyau. Kuma sai in ganki duk kin rikice abu duk ya zama abin da ya zama.
Ba za ka janye ƙara aure ba.
Ƙwarai kuwa, na janye.
Kwato ba za ka daina ganin wulaƙanci da cin mutunci a cikin gidan nan ba.
Kin ga wannan maganar mabatta. Yanzu ɗan samu abin da zan ci, ɗan yunwa ma yake ji.
Ban dafa ba.
Eh?
Eh.
Me yasa ba dafa ba?
Kawai ban yi niyya ba ne.
Niyya. Oke da niyya kike yi kenan.
Da can muna zaune lafiya. Baka kawo magana ƙara aure ba. Yanzu kuwa ka kawo magana ƙara aure, kaga ai ba magana zaman lafiya ni da kai.
Wato yanzu kina nufin kenan saboda na ce zan yi aure, yanzu gidan ya rikirkice, ya zama babu yadda za a yi in samu wani abu da nake so kenan saboda kawai na ce zan yi aure.
Ka fasa aure mu dawo da rayuwar da muke yi da.
To kin ga magana aure dai na riga na furta ta, kuma ke kin sani ni nake da gidan ba ke ce mai gidan ba, kuma ni zan kawo ta ni zan riƙe ta ba ke za ki riƙe min ita ba. Don haka gurinki daban gurinta daban, tana sama kina ƙasa.
Ke ce dama mai yara. Don haka ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai canza a cikin wannan abu, ba abin da zan fasa.
Ba za ka fasa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba za ka daina ganin abubuwan da kake gani ba. Maganar kuɗina da na taɓa ara maka. 100,000 da na taɓa ara maka.
Eh?
Eh.
Kuɗi.
100,000 da na ara maka.
A wai yanzu kina nufin wannan 100,000 da kika bani wannan abin ma ya taso ta bashi ne kenan?
Ka dawo min da kuɗina.
Lallai. Kyauta fa kika ban kuɗin nan ko kin manta ne?
Da can muna zaune lafiya. Yanzu kuwa ka kawo maganar ƙarin aure. Don haka ka dawo min da kuɗina, ba zai yiwu ka je ka ƙara aure da kuɗina ba. Ka dawo min da kuɗina.
Eh, haka ne kuma. Ki ba ƙara aure da kuɗin ki ba. To shikenan. Idan na dawo miki da kuɗin shikenan sai in je in ƙara aure na ko? In na dawo miki da kuɗin sai in yi auren?
Ka dawo min da kuɗina, ka je ka yi aurenka. Sai me?
Ai dama zan dawo da 100,000, zan ma ƙara miki wata 100,000, amma ni kuma zan je in yi aure na shikenan.
Daman ai namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk yacce kake da tattalin namiji ko kulawa da shi, wataran sai ya ci amanar ka. Cin amana a gurin maza ai ba yau aka fara ba. Sai me? Ka dawo min da kuɗina ka je ka yi aurenka.
To alhamdulillah, tunda dai 100,000 ba ta abin nan ba, ai zan baki, zan ƙara miki ɗarin.
Matsalar ka ce wannan, ni dai kuɗina nake buƙata. Wai ina za ka tafi ne haka sai sauri kake yi?
Wai tsaya. Menene kuma?
Maganar kuɗina ne. Ina buƙatar kuɗina.
Haba. Wallahi na ɗauka ma irin rakiyar nan ce ta ɗan masoya ɗan soyayya nan da aka saba za mu yi sallama, kuma sai a zo min da wannan magana fi sabilillahi. Can nake wannan maganar mun gama tun jiya.
Rakiyar masoya.
Eh mana.
Ai tun ran da ka nemi ƙarin aure soyayya ta riga ta tafi.
To. Lallai. To gaskiya dai ni jiya ma na yi wani tunani ba. Wallahi kawai sai na ga bai kamata in da miki da wannan kuɗin ba. Saboda in kika kula fa kyauta a karɓe ta ba kyau.
Wallahi ta nake ma za ka ce ka fasa magana auren nan.
A'a. Na wannan ai ba a fasawa. Wannan ai yana nan za a yi shi. Yanzu bari in fita, ina da account ɗinki zan sa miki.
A'a ka ga. Ina da buƙatar su ne yanzu zan yi amfani da su, ka sa min a yanzu.
Kai. Wannan mai ya ce kike kawo mutum ba za ki raga masa ba.
A dai sa min kuɗi na, ai haƙƙi na ne.
Kin gani? Sun zo?
Na gani, Umma ta gaida Aisha.
Aure dai ba zan fasa shi ba.
Ka daɗe ba kai ba. Za kuma ka gani ni da kai mu zuba mu gani. Ba dai ƙara aure ba, za mu gani. Ni da kai ne.
To, ƙawata yaya ne? An dace?
Wallahi ba a dace ba ƙawata. Kin san ba wani kuɗi ne da ni ba. Ɗazu ne ma da zai fita na tsiye shi. Na taɓa ara mai 100,000. Shi ne na tsiye shi fa sai da ya samu 100,000 ta. To ita ce nake cewa zan baki ki kai wa malam kafin alƙalami.
100,000 kuma. Kin san dai aikin nan. Malam cayi daga miliyan 1 fa ya dawo ya mana ragi ya ce mana 700,000. To yanzu kuma ki ce in kai masa 100,000? Ashe kina son kishiya kenan.
Kamar ya ina son kishiya kuma ƙawata, ba na son haka.
To ta ya za a yi mutum ya ambata mana 700,000 a ce 100,000 za mu basa? Hakan ba zai yiwu ba ai. Ki dai yi tunani.
Kin san ni fa ba na son raini wallahi. Ba na son raini. To ɗazu ne ma dai yake min magana. Wai kuɗi zai bani ko kaya zai kawo min. Ni ko na ce ya riƙe a barsa ba na so.
La, ki ji sha-sha-sha. Kika ce me ba kya so?
Ah to me zan yi da su?
Kina son kishiya kenan.
Kaman ya?
Ai lallama shi zaki ki karɓa. Dai kuɗin wannan ɗin nan da ya ce zai baki kaya ko na ki ce ya baki kuɗin. In aka samu aka haɗa sai a kai wa malam. Idan aka kai wa malam ba shi ke ɗan baka ba ashe kina son kishiya.
Kamar ya kuma?
Ba lallama shi zaki ki karɓe ba ko 500,000 baki ko 600 a samu a haɗa da wannan 100,000 ɗin a kai wa malam. In Allah ya taimaka ma zai iya baki ma sama da 500,000. In ya baki haka aka haɗa aka kai wa malam. Ba sai ku rayu ke da shi ba, so kike a kawo ta taftar da keke da 'ya'yanki?
Ha ba, yaushe kuma za a yi haka?
Yo ba sai ki yunkura ba ki karɓo a gurin nasa?
Kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi.
To dai kya dai wannan tunanin dai.
Ba zai yiwu ba.
Wallahi kya dai wannan. Ya za a'a sam. Ki samu ki karɓa a gurinsa mu zo mu haɗa mu kai wa malam. Ai ba haka ake yi ba.
Ba damuwa ƙawata, insha Allahu zan bi shawarar.
A'a to dai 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 ki da dudduba wannan lamarin dai. In ba haka ba aure kan ba fashi, malam ya faɗa aure ba fashi. Abu ɗaya zai iya mana in muka bashi 700,000 ɗin nan shine ce zai mana sassauci. Muka yi masa. Muka kai masa kin ga shi kenan. Hafiz in aka ce ma ya kalli wata mace ma ba zai ƙara kalla ba daga ke sai shi ne za ku rayu a cikin gida.
Kai ƙawata.
Kaga ta Hafiz.
Wai kai ke zaune a nan? Yaushe ka shigo ne?
Eh, ina nan ga nan ma. Ai, na shigo kuma na ji shiru falon kuma na yi sallama na ji shiru ba amsa ba. Dama kina ciki ne?
Ina ciki. An dawo lafiya?
Lafiya lau, amma ya na ga gaba ɗaya yanayin ki ya canza.
To, da farko dai zan ce ka yi haƙuri. Duk abubuwan da nake ma kuskure ne. Insha Allahu ba za a sake yin shi ba.
Da gaske kike? Alhamdulillah masha Allah. Haka ake so. Dama shi ɗan adam kullum mai laifi ne. To idan mutum ya kuskure abin da ake so shine ya gane ya yi ba daidai ba kuma ya gyara ya kuma nemi gafarar wanda ya yi wa laifin. Dama ni ban riƙe ki ba. Kawai dai na riga na sani cewar za ki dawo ki gane abin da ke ba daidai ba ne. Kuma na yi mamaki ma da abin ya ɗauki dogon lokaci ma baki dawo kin abin nan ba. So wannan ba wani abu ba ne.
To shi kenan, na gode.
A'a, ba komai wallahi.
Insha Allahu ba za a sake yi ba.
Shikenan. Yanzu dai komai ya dawo daidai.
Insha Allah.
Ha, ina in ce na ga abubuwa sun canza ashe akwai abin arziki. To yanzu tun da haka ne, to, na gode.
Hubbi, na ce maganan kuɗin.
Kuɗi kuma? Wane kuɗi kuma?
Kuɗin kayan faɗar kishiyan mana.
Oh, oh, na gane. To yanzu kuɗin kika zaɓa kenan ba kayan ba. To shikenan, alhamdulillah masha Allah. Sai in tura miki. Ina da account ɗinki ai.
Hubbi, yanzu za ka samu fa.
Yanzu kuma? Yanzu ai magana kuma yanzu ai magana sa kuɗi?
Hubbi, don Allah yanzu za ka samu.
To shikenan ba matsala. Kamar nawa ya kamata ne in ma sa miki? Na tura miki 300 yayi?
Hubbi, 300 ya yi kaɗan. Ka sa min 500 ne.
500,000?
500.
Okay. To. Ai ba matsala. Zan sa miki. Ina da account ɗinki ai. Zan tura miki.
Yanzu fa.
Kai. Yanzu dai 500,000 kike so. Kenan ba matsala. Ai yanzu abin da kike so shi za a yi. Kuma ko ta zo ki kwantar da hankalinki. Dole sai ta yi biyayya da ke. Dama baki fahimce ni ba ne, ba ina nufin wai bana son ki ba ne dan zan miki kishiya. Yanzu bari in sa miki. Sexy.
Thank you.
Ah, samu mun ruwan ɗan sha.
Ai ba ruwa za ka sha a gidan nan ba, har abinci ma za ka ci.
Kai dan Allah. A wai dama wannan ɗan ƙanshin da nake ji ba na maƙota ba ne, na gidana ne?
To girki nake ma.
To masha Allah. Ai ko yau gaskiya akwai soyewa.
Kai ba kaɗan ba.
Kuma ya dawo. Allah na gode ma da ka dawo da hankalin yarinyar nan ta gane abin ta ba daidai ba ne. Allah kuma ka sa idan ta zo ita waccan su zauna lafiya. Ni ba na son gidana ya zama gidan yaƙi. Ba kishiya ba. Yadda za a zo a zauna. Alhamdulillah.
Yanzu dai malam, sai a mana alfarma a mana afuwa, 500,000 aka samu.
To,
Tunda ka ce 700,000.
yawwa, in ce to ke da ne miki magana 700,000. Aikin nan ba fa aiki ne na wasa ba.
Haka ne malam.
Kun gani?
Haka ne.
To shikenan dai, ba komai. Yanzu suna ina 500,000 ɗin?
Suna cikin account ɗinta, amma yanzu za ta turo sai a tura mata.
To, ta tura, ta tura, ta tura.
Yanzu To shi kenan. To shi kenan sai ki turo.
Amma dai aiki da ina ana samun nasara ko?
Insha Allah yaya.
To, shi kenan, to da kyau, da kyau.
An tura ya shiga.
To ya shiga?
Mm.
Ya shiga?
Mm.
To shi kenan. Shi kenan. Gaskiya akwai aiki gagarumi.
Wani irin aiki?
Amma idan har aka cika wannan sharaɗin da zan faɗa, to komai zai faru ya ƙare. Ina so a samo min jinjiri na jaki wanda bai fice sati 3 a cikin uwarsa ba. Sannan shi jinjirin ba kowane iri nake so ba, baƙi, baƙin jinjirin jaki shi za a kawo.
To yanzu malam, ina za mu samu wannan baƙin jinjirin jakin? Wannan fa aikin ku ne malam. Sai mu bar maka sai kai komai da komai ai malam.
To,
To ina za mu iya nemowa?
shi ne kuka shawarta idan kun ga ba za ku samu irin to mu nan ai ba zai mana wahala ba, ko kuke ganin da wahala.
To shi kenan, bari mu je mu yi shawara. Mu yi shawara malam sai mu dawo.
To shi kenan.
Kin ga kaman bacci yake yi fa.
Ko kin ga ya ma yi bacci. Malam, malam, Halima, kada fa ya mutu.
Ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, malam ya mutu.
Halima tashi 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 mu bar gurin nan.
Ke, ina za mu je?
Ki tashi mu bar gurin nan.
Ina za mu gudu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An ga shigowar mu cikin gidan nan sannan mu gudu, a zo a shigo a ga gawa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai guduwa ba namu ba ne sam.
To me za mu yi?
Abu ɗaya zaki, akwai wasu matasa 'yan iska da suke zama a bayan nan. Kuɗi kawai zaki bayar a ba su su zo su ɗauke mana gawan.
Mu je mu je mu je mu tafi zan bayar. Mu tafi zan bayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Shi ne na gani fa.
Shi ne ɗin wa?
Shi ne fa na gani.
Ke kike ganin sa, ya aka yi ne kuma bana ganin sa? Ke kaɗai sai ki ta ganin sa, na ce ki kwantar da hankalinki. Ba wani kin taɓa ganin mutumin da ya mutu ya dawo? Na gaya miki ki kwantar da hankalinki, ni me yasa bana ganin sa sai ki kaɗai ce kike ganin sa? Abu ba zai tafi ba ko aka ki cire damuwan abin a ranki. Kin saka ne a cikin ranki, kin saka tsoro da ganin sa a ranki, shi yasa kike ganin sa. Amma duk ki cire wa'annan tsoratan, duk wannan firgicin ki cire shi.
Wallahi Atika shi na gani a waje shi ne.
Shi ɗin wa? Ya sa ai ke ki dinga gani, to ni aka yi ni ban gansa ba. Sai ki kaɗai zaki ta ganin sa, me yasa ni ban gansa ba? Tsorata ne fa kika, ki cire wannan tsoron a ranki, na ce ki cire, ki cire.
Eh, haka.
Dan Allah ki cire wannan tsoron a ranki, ki cire wannan tsoron a ranki.
Haba dan Allah.
Wallahi Atika shi na gani.
A'a, ni gaskiyar magana ni bana ganin sa kike ganin sa. Kin ga ni zaman ki, ni zaman ki. Ni ba sai ki raka ni ba ma ni zan tafi.
Ina za ki tafi?
Tafiya za.
Wallahi Atika ba za ki tafi ki bar ni a cikin wannan halin ba. Wallahi ba za ki tafi ba.
To ni tafiya zan yi.
A'a.
Yanzu dai abin da za ki duk ki cire wannan firgicin, komai zai zo ya wuce. Ba abin da zai ƙara faruwa insha Allahu.
Allah ya sa.
Dama ai wannan firgicin da kika yi, dama ai na mutuwa ne daman da baki taɓa gani ba. Shi yasa kike gaba ɗaya a firgice.
Atika ban taɓa kallon an mutu a gabana ba.
To, ai yanzu ɗin ma sai ki cire tsoron a cikin ranki. Yanzu abu ɗaya za ki yi, kuɗin za ki bayar a tura, ki turo, in kika turo sai a samu a ba mu wa'incan. In aka ba mu wa'incan yara in suka fitar da gawan shi kenan komai zai wuce.
Wallahi Atika kuɗin nan da muka bashi gaba ɗaya su ne na samu ya tura ma. Yanzu a account ɗina ba wani kuɗin kirki wallahi.
To ai ko yaya ne dai ki ɗan samu sai ki tura sai a ba su. Ko ya kika so?
To, shikenan zan ga abin da ya rage zan tura miki insha Allah. Sai ki fara ba su sai su riƙe.
To shi kenan sai kin tura. Ni yanzu zan tafi.
Na gode. Mu je in taka miki.
To shi kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ko bacci take yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ka dawo?
Ina kika shiga ne ina ta zago sallama?
Wallahi falon ɗin sun.
Da ciki. Amma ya na ga lokacin ki kamar akwai matsala. Lafiya kuwa? Kawo mun abinci. Yunwa nake ji.
Wallahi ban dafa ba ne.
Ki samu kin girka ba kuma. To me hana ki girka abincin? Ko kin daɗe a kasuwan ne?
A'a, kawai dai bana ɗan jin daɗi.
Ki ba asibiti ne.
Na sha magani.
Kai, wai tsaya. Gaya min gaskiya me yake damun ki?
Ban dafa wani.
To ni ai na ga yanayin ki ne baki kama da mara lafiya ba. Kuma kin ce mun baki da lafiya.
Lafiya ta lau, kawai dai ɗan kaina ɗin yake ɗan ciwo, amma na sha magani.
Kin ga, mu je asibiti kawai. Yanzu ya za a yi kenan? Ni yunwa nake ji, na ƙi cin komai a waje ma saboda kawai ina son zan ci abincin ki.
Bara in dafa maka dai.
Taliya? To. Ina jiran ki. Na sauke.
Wallahi kamar kar ka fita.
Allah ko? Kai, wallahi ni ma dai fitan nan in banda ta zama dole zan fita. Ko dai in koma waje in zauna ne.
In ka koma ka zauna me za mu ci?
Amma shi na gani mun koma mun zauna sai dai ki kalle ni in kalle ki. Amma kin ga idan na fita zan lalubo abin nan kuma ga hidimomi a gaban mai. Ko kuwa?
Gaskiya dai kam.
Hai. Amma ba san na zan fita ba.
Ai yadda kika yi kwalliyar nan kika yi kyau, yadda kika haɗa nan kamata ya kawai ina gida sai dai ki girka ki fito da shi kawai in ci.
Allah. Gaskiya ne. Amma duk da haka ai bai hana ka ƙara aure ba.
Ka ke dai abin nan ya wuce mana, ina kawo wannan zancen ne.
Manta?
To, a manta? To, an manta.
Gashi.
Yawwa, masha Allah. Kin ga yanzu? Na tashi na samu na fita. Ai sai a ɗan dada abin da za a ɗan abu na toya. Ya ke gani?
Ta yi kyau.
Allah ko?
Sosai.
So ba na buƙatar ma in je in duba madubi ba.
Ba sai ka gani ba, na ganin mu.
Alhamdulillah, masha Allah. To ni zan wuce.
Hobi na manta. Ina so zan je kasuwa.
Kasuwa kuma? Me za ki je ki a kasuwa kuma?
Ina so in yi sayayya in kuma je in gyara kaina. In ka amarya ta shigo ta ƙwace min miji.
A'a, ba za ta ƙwace miki ni ba. Ki kwantar da hankalinki. Kawai dai abin da kika faɗa yana da kyau. Ki je ki gyara jikin naki, hakan yayi. Ai ku dama mata sai da haka ne. Ki je kar ki damu, amma dai ki kula min da kanki.
Insha Allah.
Sannan ki buga katon hijabin nan yadda kika saba. Wallahi ai kin san mazan nan kuma ki sa niqab ma saboda kar su ganki in kuma mutum ya kawo miki wani ki naushe shi ki dawo.
Kai!
Sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Idon ka za ka gani. Ƙawata ina cikin matsala. Bawan Allah nan. Kullum sai na ga yana min gizo. Ba dama in zauna ni kaɗai. Sai na riƙa ganin shi da idona.
To,
Hankalina kwata-kwata baya jikina wallahi.
to, ni dai shawarar da zan baki ki yi haƙuri, ki cire wa'annan tunanin a cikin ranki. Yanzu dai abin da za a yi dai a samu cikon kuɗin nan ki bayar, in je in biya wa'annan yaran. Saboda kin gani rashin biyan su za su iya tona mana asiri. Amma idan muka samu kika ba da cikon kuɗin nan aka biya su, shi kenan bakin mu a loko. Ko ba haka ba? Shi kenan, amma rashin biyan su za su iya tona mana asiri. Ki cire damuwan nan a ranki. Mu samu dai mu biya shi.
Shikenan. Daman 100,000 ne da ƙyar na samu Hafiz ya bani.
A to shi kenan, tunda ma kin samu ba sai ki tura ba sai a je a biya su. Tunanin nan kuma insha Allahu duk za ki daina shi. Ba na son ki dinga sa damuwan nan a ranki. Kin ji? Shi kenan, to sai ki tura min.
Bara in tura miki.
To shi kenan.
Ya shiga.
Na gani. Kar ki damu.
Shikenan ƙawata, na gode.
Ba komai, ba komai.
Wallahi ƙawata kenan, ni abin nan duk ya bi ya dame ni. Ni kenan kullum ba natsuwa ba kwanciyar hankali. Kullum ina cikin tararrabi da damuwa.
To shi kenan, ba komai, ki cire damuwa a ranki, komai zai wuce insha Allahu in Allah ya yarda, kin ji? To ni zan tafi. To shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ne ga yana, ga yana, wallahi shi ne.
Shi ne waye? Waye? Shi ne wa?
Inna lillahi wa inna, wallahi shi ne ga yana.
Ni ban ga komai ba. Kai, kai, ni ba na ganin komai.
Wayyo, inna lillahi wa inna ilaihi, wallahi shi ne.
Ni ba na ganin komai. Ke mu tafi mu gama ciki.
Wayyo, wayyo, wallahi shi ne, wallahi shi ne.
Ba komai. Ni ba na ganin ki. Subhanallah. Na ce miki ki kwantar da hankalinki.
Wallahi ƙawata ni kaɗai nake ganin shi ne, ku ba kwa ganin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ke mana.
Ina ganin shi fa da idona.
To yanzu abu ɗaya za a yi. Ko ba haka ba? Akwai wani malami da na sani. Idan muka je wurin shi duk wannan ganin ganin da kike gaba ɗaya da zaki daina shi.
Gaskiya ba zan je ba ƙawata, wannan ma ya aka cika, balle tana mun je gurin wani ba inda zan je.
A'a, kar ki faɗi haka. To so kike in zira miki ido ki ta wannan gane ganen in na zo?
Ba zan je ba.
Shi kenan, tun da ke ba za ki zo ba, ni tun da yau ba za ki zo mu je ba, ni kawai bari in tafiya ta.
In kika tafi kika bar ni in yi yaya da shi.
To yunwa nake ji.
Zauna zan dafa miki abinci, zauna zan dafa miki abinci.
Kai.
Ne? Shi ne wa? A badan Allah. Me na gaya miki? Kwantar da hankalinki, me na gaya miki?
Wallahi wai
Na ce miki ki kawo wani abun aje gurin wannan malam a karɓo miki duk ki daina wa'annan gane-ganen. Ki huta ni ma na huta.
Ni ba inda zan je wallahi, na gaji da zuwa ko ina.
To ki kwantar da hankalinki, ko wani abu ne ki samu a gurin Hafiz ki karɓa, in kika karɓa, in kika bani sai in je in karɓo miki maganin, ko ba haka duk ki daina wannan gane-ganen da kike yi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ba komai, zauna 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 ki nutsu, zauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wai kin ma ɗora ma girkin ne ma tukunna?
Na dai kunna gas na ɗora ruwa. Ina fitowa na gan shi.
Ke ma dai. To kuma sai in ta fama zaman jiran ki ina jin yunwa?
To ni ya kike so in yi don Allah?
Ki shiga ki ɗora mana abincin. Ni yunwa nake jin baka ba, ni tafiya zan yi.
Ni wallahi ba zan iya ɗora ba, sai dai in ke zaki je ki ɗora, kuma wallahi ba inda zaki je sai Hafiz ya dawo sannan zaki tafi.
To shikenan, ni bari in je in ɗora.
Kuma yanzu sai ki tafi ki bar ni.
Ba tafiya zan yi ba, girkin ne zan je in ɗora. Tunda ke a ruɗe kike, ni bari in je in ɗora mana, ni yunwa nake ji. Ni yanzu ƙiri-ƙiri dai kin hana ni dai in tafi ko?
To ta ya za a yi in baki ki tafi? Ni kaɗai a cikin gidan nan. Ki yi haƙuri, na san yana kusa da hanyar dawowa.
To shikenan.
Daman dai ai matsalar ki ta abinci ce, kuma ga shi kin ci kin ƙoshi.
Alhamdulillah.
To sai ki yi haƙuri ya zo sai ki tafi.
To shikenan, zan jira shi ya dawo ɗin. Amma dai ki ƙoƙari dai wannan kuɗin nan dai ki samu a gurinsa. A je gurin malami kin ga duk sai ki daina wannan gane-ganen da kike yi ko?
Zai yi wahala Hafiz ya ƙara bani kuɗi.
Ki jarraba tambaye shi. In kika tambaye shi insha Allahu zai baki.
To zan gwada in gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum assalam. Ni tafiya ma zan.
Hafi ka dawo?
Baƙuwa muka yi kenan.
Wallahi baƙuwa muka yi.
Ina yini?
A lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ina gajiya. To, na tafi.
To na gode, sai mun yi magana.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Yaya?
Lafiya lau.
An sha fira ko?
Wallahi tun ɗazu nake ta jiran ka shiru ba ka dawo ba.
To ai ga ni na dawo yanzu. Ya aka yi?
Wallahi Hubbi in baka gidan nan bana jin daɗin gidan nan gaba ɗaya.
Kamar ya?
Wallahi gidan nan Hubbi ina gane ganen abubuwa da yawa.
Ke ban gane ba, yi min bayani yadda zan gane.
Ana tsorata ni. Ina ganin abubuwa da yawa.
To dai yanzu dai da mace na ganki baƙuwa a gidan nan ba ke kaɗai ba ce. To kuma ya za ki ce min wani wai kina tsoro ko wani abu? Ita ma ita isa ta hana ki tsoro.
To ni dai ana tsorata ni. Kuma gaskiya tun sanda kai maganar aure tun daga lokacin aka fara tsorata ni.
Ya za ki ce min wani ki ga wannan me ya haɗa maganar aure ma da wani gane-gane na irin wannan? Ni wallahi na ɗauka irin wannan shiɗanin ne masu kawo kanki. Kin san ku mata ba a raba ku da irin wannan abu. Ku bar gashi ko wani abu a jikinku su gani su shiga jikinku. Na ɗauka irin shi ne ya fara yi miki wannan abu. Amma ki kama maganar wani aure aure da aure ya riga ya nisa an kusa a gama magana a zo a yi aure kuma sannan ki dinga kawo wani abun. Da Allah ki daina irin wannan magana. Magana aure duk ba ita bace. Eh mana.
Ƙwanƙwamai kuma.
Haba. Kin ga da Allah ni manta da wannan magana. Ni yanzu yunwa nake ji tunda na ga ita hadimar ta ɗiba ta ɗiba nata ta tafi. To dai ina fatan bata ɗebe duka ba.
Ba ta ɗebe ba.
To ni ma a zubo min ɗiba.
Shikenan bari a zuba.
Yaya?
Wallahi kaman kar ka fita.
To yanzu me kike so? Kina nufin in koma in je in zauna? To shikenan. Tunda aka kika zaɓa ai sai in je in zauna ɗin ai.
Ba haka ba ne.
To ai shine ai. Ko dai akwai magana ne? To ni dai na sani, na san in dai akwai wata magana A falo yadda muke a nan kike gaya mun, kuma na ga har na to zan fita, kuma kin san zan fita, kuma ai na san babu wata magana. Amma kuma yanayin ki ya nuna kamar baki da, kamar wani abu yana damun ki, kamar akwai wani abu.
Ba komai.
Kin san ba mu saba haka da ke ba. Ki gaya min gaskiya. Menene?
Dama dai dama kujeru ne nake so in canza. To na je na ga wasu, mun yi magana da shi. Amma ya ce sai na ba da advance.
Yanzu kuɗin da na tura miki 500,000 bai isa ba har kin kashe su kin zo kina buƙatar wani kuɗin. Haba.
Baby, komai fa ya ƙara kuɗi yanzu.
A to kuma ya ƙara tsada, kuma sai ki duba yanayin da ake ciki. Ni fa yanzu hidima ce a gabana, kina gani dai gashi nan abubuwa sun sani a gaba. Ai kya tausaya mun, amma an tura miki 500,000 amma a ce wai ya ƙare. Haba.
Haƙuri za ka yi.
Shikenan na ji, za a tura masa advance. Shikenan?
To shikenan, na gode.
Zan tura masa. Ni bari in wuce. Shikenan. Ai ke ce mai gidan. Ni kuma ni ne a wannan. Kuma kuke cewa ku ne masu gida fa.
To da mun mana, ai ni ce mai gida.
To amma kuma da an yi magana, ai gidana ne, gidana ne.
Dama ai ba za a ce gidan Hubbi ba, sai dai a ce gidan Halimatu Sadiya.
Wato ni na shawara na gina gidan, amma ku ne masu cewa gidanku ne. Yayi. Allah ne dai san mai gidan, maybe mai gidan bai zo ba tukuna, yana nan zuwa.
Akwai wani mai gidan bayan ni?
To ni bari in fita. Lokaci yayi. Sai na dawo?
Wallahi akwai matsala.
Matsala? Allah ya raba mu da matsala. Ba dai a gidan nan na ba. Menene, gaya min in ji shi.
Wallahi Hubbi, akan gane-ganen da nake yi ne. To shine nake so don Allah ka bani kuɗi in je in sa a mun roƙon Allah.
Can banza kenan. Ke ma kin san wannan magana take faɗa ba za ta yi ba. A gidana a ɗauki kuɗi a kai wani malami saboda kina gane gane? Ha, kin manta magana da na gaya miki ne? Ba na gaya miki cewar azkar kika saki ba? Kin ga ki koma ki riƙe wannan azkar ɗin. Kawai shi zaki dinga yi. Idan ma kina ganin cewar kin manta ne, gwara in na da in tana miki. Sannan kuma yanzu na fita ki ɗauki Qur'ani ki karanta. Amma babu wani malami da zaki ɗauka ki kai kuɗi na wai ya miki addu'a, wai kina ganin wai makarai ko wai. A'a, na ce ba a gidana ba. Kar ma ki soma. Ina musulmi, na yarda da Allah da manzansa, sannan kuma in ɗauki kuɗina na kai wa wani akan irin wannan. Wannan abin shi na riƙe tun da kuma shi ma ke kike yi. Yanzu dai ban san me ya kawo abin ba. To ko ma menene, ga maganinsa. Idan ba za ki iya ba, ni in na da zan sauke miki Qur'ani. Ba shi kenan ba, ko me don ubansa ya baki. Yauwa, don haka bana son jin wannan. Ko da wasa wani in ya sake ya ce zai baki shawara ko wani ya baki kuɗi ki tafi, to ba da yawuna ba. Ban yadda ba, kar ki soma, na gaya miki. Don haka ki manta da wannan magana. Ni yanzu bari in je. Sai na dawo. Shikenan? To.
To wai yaya, kin ɗan samu wani abu a gurinsa kuwa?
Wallahi ƙawata ban samu ba.
To.
Na yi, na yi, na yi. Hafiz ya ce ko ₦5 ɗin shi ba zai bani ba. A ƙarshe ma cewa idan na sake na je ko wani ya ban kuɗin, Allah ya isa bai yafe ba.
To shi kenan. Ba wannan ba ma, ni yanzu tashi ki ɗan kawo min ruwa, ina so in sha, ƙishirwa nake ji.
Ko Allah.
Wane ne shi ɗin?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wane ne?
Waye wannan?
Menene? Menene? Wane ne?
Gashi nan shi ne, wallahi shi ne.
Wane ne? Wane ne?
Wallahi shi ne ga yanan.
Wane ne shi ɗin?
Shi ne, shi ne wallahi yake.
Wane ne?
Ina ganin shi.
Ni ba na gani komai.
Gashi nan ina ganin shi.
Ni ba na gani.
Ah. Me ya faru? Ah.
Wane ne shi ɗin?
Ko Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wane ne?
Waye wannan?
Baby, kai ma kana ganin shi? Wallahi shi yake tsorata ni a cikin gidan nan. Kullum shi ne.
Ya kamar ya ce ki tsorata ki.
Wallahi kullum shi nake gani a gidan nan.
Me kake a gidan nan?
Alhaji. Alhaji, ka dubi girman Allah Alhaji. Ka dubi girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri. Wallahi duk laifin Atika ne. Dan Allah, dan Annabi kai mun ka yi haƙuri kai mun rai dan Allah.
Oh, to na fahimta.
Alhaji, Alhaji bari ka ji.
Wato ke ce kike kawo shi gidan nan. Take yake tsorata ta. Kuke maimin da gida gidan yan wannan ko yan camfi da tsafi ko?
Alhaji bari ka ji, karfa min asiri.
Alhaji, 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 dan Allah, dan Annabi ka dubi girman.
Alhaji karfin asiri kar aure na ya mutu dan Allah dan Annabi.
Ke kika damu Atika.
In kai ka
Wallahi Alhaji.
Alhaji ba haka ba ne.
Kai wai kai.
Alhaji dan Allah, dan tsarki wallahi duk sherin Atika ne.
Kai dan uwarka nace wai kai.
Duk sherin Atika ne.
Ya za ka yi?
Alhaji, Alhaji, dan Allah, dan Annabi.
Wallahi ai sai na mika ku zuwa.
La ilaha
Ai sai an kulle ku.
A Alhaji, Alhaji, Alhaji tsaya
illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu
Ai sai na mika ku
ka ji. Alhaji
Alhaji da mutunci
zuwa.
tsaya ka ji.
na da komai, dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Mutunci a haka kake da mutunci?
Alhaji.
Alhaji dan Allah karfa min asiri.
Ke kika jawo mu, ke kika jawo mu, ke kika Alhaji ka dubi girman Allah.
Kar
Ke dama abin da kike gaya min ashe wannan ce take yi.
kaga
Ke kika jawo mu Atika, duk wannan
Kin cuce ni fa.
Atika, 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 kin ci amana ta.
abin ke ce.
Atika, Allah ya isa tsakanina da ke, ban yafe miki ba. Ƙawancen namu daman ba na Allah da Annabi ba ne ba. Wallahi Atika kin ci amana ta. Ashe haɗa baki kuka da shi kuke cuta ta, Atika.
Hajjaju, Hajjaju, dan darajar Qur'ani ki mihi magana, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Hajjaju.
Ko mai babu a jikinta? Wato kai ne aljanin kenan.
Ye?
To za ka ci uwarka da kai ne aljanin.
Alhaji, Alhaji.
Wallahi ba zan yafe muku ba.
Hajjaju dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri.
Wallahi dala ka rufe mun baki, ba zan yafe muku ba.
Kaga. Katan gardi, kanta meman gardi ya zo gidana ki can wai aljani? Wannan shine aljanin? To wannan ba da Allah ma zama haɗa shi ba, ni zan yi maganin shi don ubansa.
Alhaji, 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 dan Allah.
Wallahi. Shi ne ka zo kana kallon mata ko hijabi babu a jikinta?
Wallahi duk Atika ne, duk
Alhaji, Alhaji kai haƙuri yanzu ni in ka kira Hizba aure na ne zai mutu in muka
ke kika jawo mana ai.
Ya daɗe bai mutu ba auren naki.
aure.
Ke kika jawo mana.
Kaga abin da ka janyo, kaga abin da ka janyo min ko?
Ya daɗe bai mutu ba.
Hajjaju dan Allah ki roƙe kai kira wayan nan.
Allah Alhaji
Hajjaju, Hajjaju.
Ai wallahi da ka ta barin gaya maka da kai da ita sai kun yi bursin, sai kun gane cewa kun taɓa wanda ba
La ilaha.
Alhaji
taɓa.
Ka dubi girman Allah, ka dubi girman Allah, dan Allah,
kaga abin da nake gaya maka dama ko?
Wallahi Atika kin ci amana ta.
dan Annabi. Ki yi haƙuri Hajjaju.
Atika kin ci amana ta
Ki yi
Ki dalla rufe baki can
wallahi.
haƙuri Hajjaju, ki yi haƙuri.
duk da laifin ki ai ke kika ba su ƙofa kika ba su dama.
Alhaji, dan Allah, dan Allah ka yi, dan Allah ne ka yi haƙuri.
Hello? Wallahi sai na shara da ku.
Alhaji kai haƙuri.
Alhaji, Alhaji dan Allah ka yanke.
Hello commander. Zo da
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyade.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.